Aka nemi cewa mu zo mu gabatar da wani rahoto. Muka zo mu gabatar da wani rahoto, mai girma gwamna ya yi godiya kuma ya ce shina roƙo wannan kwamiti namu shi ƙara daurewa, shi koma saboda shi raba ma 'yan uwa masu lalura ta musamman buhuhuwa na masara da kuma dubu guda guda ta ɗauka. To sai muka ci gaba da wannan aiki din, yayin da muka raba ma masu lalura ta musamman su 6,000.
Mai saurare, barkamu da warhaka, suna Nuhu Abubakar Dambuwa daga nan Amhar TV. Shak Dr. Rufai Ismaila Rungumi, ɗaya daga cikin malamai na farko-farko da gwamna Ahmad Aliyu ya kafa a cikin kwamitin da ya gudana na tantance waɗanda za a rabawa kayayyakin tallafi ga marasa galihu. Ta ya rabon kayan ya kasance? Me dalilin mai da ayyukan ga hukuma? Shak Dr. Rufai Ismaila Rungumi.
Gaskiya taimakon da ita hukuma ta yanzu wadda ke yi ƙarƙashin shi mai girma gwamnan jihar Sokoto, Alhaji Dr. Ahmad Aliyu Sokoto, to taimako ne wanda yake ya zo daidai lokacin da ya kamata a ce an yi wa mutane shi, musamman ɓangaren abin da ya shafi abinci da kuma tallafa ma 'yan uwa masu lalura ta musamman. Ni dai kaga a halin yanzu ina matsayin mai jagorantar kwamiti wanda shi mai girma gwamna ya kafa mai membobi 23, bancin waɗansu ɗaiɗaiku waɗanda muka ɗan jawo domin su kama mana aikin, waɗanda ake ce muku opted members. To kaga duk abin da ya gudana wannan ɓangare, kaga sai dai in ba wani labarin hakika ne da abu ya kasance. In za mu iya tunawa, shi mai girma gwamna saboda damuwar da yake da ita da kuma tsananin tausayawa ta waɗannan bayan Allah da Allah ya sanya masa cikin zuciyarsa, akan haka ya musu alƙawali tun sadda yana kamfen cewa in Allah ya kaddare kasance gwamnan jihar Sokoto, to da zaran an naɗa shi wata na gaba, to shi kuma ya alƙawalin tallafin nan da aka saba ba su, amma ya samu labarin cewa abin ya tsaya, to zai mayar musu da shi. To kaga domin ya nuna hakikanin kulawa tai da tausayawa ga waɗannan bayan Allah da kuma son ya cika alƙawali ne, sati 2 bayan rantsar da shi matsayin gwamnan jihar Sokoto ya kafa wannan kwamiti namu. Ina tuna cewa ranar Juma'a ne 16 ga watan 6 muka samu labarin cewa ya kafa wannan kwamiti namu. To mu kuma ranar Attanin 19 ga watan 6 muka fara aiki tare da dukkanin membobi waɗanda ke ciki, waɗanda sun shafi uwayen ƙasa irin kamar na Bodinga, Raba da Durbawa, sannan da kuma wasu ɗaiɗaikun da cijawa na jiha irin su da cijo baban gwamna Alhaji Adamu Mai Taba, wan magaji, wan kane ne, wato mai girma Darman Sokoto, da sauran ɗaiɗaikun da cijawa waɗanda suka shafi 'yan siyasa da malamai da kuma technocrats, masana aiki na gwamnati. To duka su ne suka tattara suka haɗa wannan kwamiti. Akan haka muka soma aiki babu dare babu rana domin mu ga cewa wannan alkawali na mai girma gwamna ya cika. To kwana 10 bayan fara wannan aiki, sai mai girma gwamna ya kira ya ce mai ake ciki, mun kammala aikin tantancewa? Muka ce mishi insha Allah mun kammala. Ƙananan hukumin da ba mu samu zuwa ba saboda matsalar tsaro da kuma nisa, to sai muka yi musu santoci waɗanda muka haɗu da su. Misali kamar Isa da Sabon Birni, mun haɗu da su a Gwaranyo. Misali kamar Gudu da Binji, muka haɗu da su a Tangaza gidan Madi. To haka nan kuma wannan ɓangare na kudu wanda ya shafi irin su Kebe, su Tambuwal, su Shagari da makamantansu. To bayan haka sai ya ba da umarnin cewa to tun da mun tantance da su, to shina son shi azama wannan kwamiti namu wani nauyi na sallamar su abin da ya musu alkawali na ma watan 6, ba ma watan 7 ba. To kuma nan take aka bayar da waɗannan kuɗaɗen muka soma. Idan za mu iya tunawa, mun fara sallama su ne daren sallar layya. Daren sallar layya muka fara da kamar Amanawa, Sokoto ta Arewa da kuma Gwadabawa. To daga nan muka ci gaba rana bayan rana har zuwa sai da muka tabbatar da cewa dukkanin masu lura ta musamman na ƙananan hukumi 23 sun samu wannan tallafi da na watan 6, har da cibiyar su masu lura ta musamman wadda ke Amanawa. Ina tuna cewa har ranar sallar layya sai da mun kai wannan aiki. To kuma muna kammalawa, watan 7 ya zo, muka ba shi bayani, ya ce to kuma a ci gaba. Aka ba da sallama su ta watan 7, muka sallame su. Watan 8 ya zo, shi ma muka ci gaba. To saboda dai mun fahimci cewa yanzu dai mun gama tantancewa da su kuma aiki ya gudana wanda ya kamata.
Mu da kanmu kwamiti muka roƙi mai girma gwamna cewa sai a mai da wannan aiki ga hukumomi ko kuma hukumar da abin ya shafa domin a ci gaba. Saboda mun tantance da waɗanda suka mutu daga ciki, sannan mun tantance gwargwadon iko waɗanda muka gane cewa ba na gaskiya ba ne. To kuma bayan mun kammala wannan aiki, aka mai da abin ga hukumar da abin ya shafa. To kuma sai aka nemi cewa mu zo mu gabatar da wani rahoto. Muka zo muka gabatar da wani rahoto, mai girma gwamna ya yi godiya kuma ya ce shina roƙo wannan kwamiti namu shi ƙara daurewa, shi koma saboda shi raba ma 'yan uwa masu lalura ta musamman buhuhuwa na masara da kuma dubu guda guda ta ɗauka. To sai muka ci gaba da wannan aiki ɗin, yayin da muka raba ma masu lalura ta musamman su 6,679. Waɗannan dama su ne muka waɗa mai girma gwamna mun tantance da su cewa insha Allahu su ne ke raye kuma su ne ke amfana da wannan tallafi. To ya ba da waɗannan kuɗaɗen na dubu ɗaya ɗai, sannan kuma muka je aka ba mu waɗannan buhuhuwa ɗin 6,679. Yanzu nake magana nan da kai, ni na tabbata cewa duk wanda ya cincimci ya samu wannan tallafi ɗin ya riga ya samu. Mun raba musu su ƙaramar hukuma bayan ƙaramar hukuma. Har ma muka samu raran ma da muka yi na waɗanda yana yiwuwa ba su taho ba don ba su yi labari ba, ko kuma kila sun mutu, Allahu alamu. Amma mu dai a halin yanzu mun haɗa rahoto, mun mai sama ita hukuma da kuma rarar da ta rage ta waɗannan buhuhuwa. Kusan mun yi rara ta wajen buhu 180. To da waɗannan buhuhuwa da kuɗinsu waɗanda ya kamata su ɗauka na dubu guda guda, to suna nan mun mai sama hukuma. Yana yiwuwa kila wani wata in aka tashi biyan su, to kuma kila a ba da damar cewa waɗannan da ba su samu damar ta wancan lokaci ba, kila a tantance da su kuma a ba su abin su. To kaga wannan ba ƙaramin nasara ba ce, ba ƙaramin tausaya ba ne ga waɗannan bayan Allah. Bayan su akwai nauyin da mai girma gwamna ya azama hukumar da ke kula da sha'anin addinin musulunci, wato Ministry for Religious Affairs. To na samu labari kuma na gani yadda aka gudanar da wannan aiki na raba abinci ga malamanmu, limamanmu, waɗanda aka zaɓa, yana jin sun kai kan masallaci 80 da wani abu na Juma'a, wannan shi mai girma gwamna ya zaɓa. Yana yau abin da ya shafi sauran masallatai nasu shi biyo da baya, amma dai waɗannan su ni samu tabbacin an fara. Yayin da kowane masallaci aka ba shi buhu 10, buhu 10 da 200,000. To kuma saboda ya zan a raba gaddama tsakanin liman da na'ibi da ladan, to sai aka ce kowane liman a ba shi 100,000 da buhu 5, kowane na'ibi a ba shi 50,000 da buhu 3, kowane ladan a ba shi 50,000 da buhu 2. To haka kuma haka aka raba musu su. To kaga wannan ba ƙaramin alheri ba ne, wanda ni dai tun tashi nan jihar Sokoto ban taɓa ko jin labarin cewa an bi limammai misali ana raba musu buhuhuwa na abinci ba tsakani da Allah, kamar wanda abin ya tabbata a halin yanzu. Ko sun yan masu lalura ta musamman, ban taɓa ji ba tun tashi yana cikin jihar Sokoto cewa kila ga abin da ya shafi abinci an raba buhuhuwa ga yan masu lalura ta musamman. To kaga wannan ba ƙaramin ci gaba ne, ba ƙaramin alheri ba ne ga waɗannan 'yan uwan namu da abin ya shafa. Abin da muke fata shine Allah shi ba da ikon narewa da wannan aiki na alheri har ma shiga ma dukkanin jama'a, kamar yadda ya zan kuma misali muna iya tuna cewa wannan raba abinci din ya shahi har sauran 'yan uwanmu da dama waɗanda yake ba a ko iya ciya ga adadinsu. Tuna na san an ce kowace mazaɓa ta siyasa an ba da buhu 30 an ka rarraba, kuma ba tare da cewa a bambanta siyasa wani da siyasa wani ba. Abinci ne dai saboda alheri shi kai ga 'yan uwa, shi kai ga jama'a. To kaga wannan ba ƙaramin alheri ba ne. Abin da dai muke fata Allah shi ba da ikon narewa da ire-iren waɗannan ayyuka na alkhairi. Duk da abin da ya sha 'yan uwa masu lalura ta musamman, mu a cikin rahoto wanda muka gabatar ma shi mai girma gwamnan jihar Sokoto, mun ba da shawarar cewa yana da kyau hukuma ta ci gaba da tuntuɓar ƙungiyoyi waɗanda ke gabatar da ayyuka na alkhairi babin tausayawa ga jama'a, wato waɗanda ake cewa NGOs, non-governmental organizations, da kuma bankuna da sauran kamfanoni. Akwai ƙungiyoyi waɗanda yake ma na nasara na, su ba ko musulmi na ba, amma dai babin tausayawa ga ɗan adam to suna ba da tallafi. To kaga idan hukuma ta haɗa kai da su, yana yama ya zan hukuma ta samo ko ta jawo abin da zan za ta hissuwa misali ta ba 'yan uwa masu lalura ta musamman, kila zan ta same shi har ta yi rara don ta yi wani abu daban.
To yana da kyau hukuma ta haɗa kai da ire-iren waɗannan ƙungiyoyi saboda a samu ƙarin inganci na wannan aiki ɗin. Sannan haka nan su kuma ɗaiɗaikun masu hali, yana da kyau shigo ciki. Duk wanda Allah ya hore mu abin taimakawa, ya kamata a ce bayan zakkar da suka hisuwa, dama su alfuqara wal masakin, kaga su ne Ubangiji ya fara ambato dangane da abin da ya shafi ba da hakke na zakka. To kaga mai yawan wanga na masu lalura ta musamman kai tsaye sun haɗo a cikin alfuqara wal masakin. To bayan an fitar da zakka, hakkin Allah, sai ya zan ko mai hali shi samu wani muhimmin abu wanda zai warewa saboda ƙarin kyautatawa ga 'yan uwana masu lalura ta musamman da sauran ma al'umma gaba ɗaya. Don hakikatan ba 'yan uwan masu lalura ta musamman ɗaya a cikin misali hali na rayuwa, na matsatsin rayuwa ba halin yanzu. Akwai jama'a da dama waɗanda su ma sun shigo cikin babal fuqara wal masakin. To idan masu hali suna iya su haɗa kansu a irin wannan alheri na raba abinci ga jama'a, to lallai hakika alherin nan zai game kowa da kowa, kuma zai yiwu waɗansu wahalhalu da wasu matsaloli da muke fama da su na tsaro da abin da ya kama da haka, Allah shi kawo mana sauƙi. Domin shi ya ce, "Irhamu man fis sama yarhamukum, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama." Ku tausaya ma ƴan uwanku waɗanda ke cikin ƙasa ko wannan farfajiya ta duniya wurare daban-daban. Shi kuma wanda ke can cikin sama suna gudanar da iko ne, shi ma sai ya tausaya muku. To duk lokacin da aka samu irin waɗannan ayyuka suka yawaita na alheri cikin al'umma, to na tabbatar da cewa Allah zai ƙara kawo mana sauƙi ta huskoki daban-daban. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya kaddare mu da ci gaba da gudanar da ayyukan alheri a cikin wannan makaranta mai suna Madrasatu Dirasatil Islamiyyah Rungumi, can inda an ka hito. To daga baya sai aka canza mata wannan suna saboda ci gaban da aka samu na sassa daban-daban, sai ta koma Sokoto Institute for Islamic Studies, Ma'ahadu Sokoto Lidrasatil Islamiyya. Bayan haka nan kuma, saboda sashen boko da aka buɗa, wanda ya haifi, aka fara daga nazare, nazare ta haifi firamare, firamare ta haifi JSS, wato karamar sakandare, karamar sakandare ta haifi babbar sakandare wadda aka sama suna da Girls Science Secondary School, ƙarƙashin wani suna da aka sanya mata na Rungumi Academy Schools. Rungumi Academy Schools. To duka wannan makaranta yanzu tana da waɗannan sunayen: Sokoto Institute for Islamic Studies, wato Ma'ahadu Sokoto Dirasatul Islamiyya, da kuma Rungumi Academy School, Akademiyat Rungumi, Madarisu Akademiyat Rungumi. Saboda la'akari da sassan da ta kumsa na gehen boko, nazare, primary, JSS da kuma SS da 'yan mata. To lokacin da aka yi wancan buki da ya gabata, an samu ɗalibai don suka sauke Alkur'ani kusan har su 150, mata da maza. Da kuma a halin da muke wannan magana, akwai adadi wanda ya kama da haka nan ko wanda ya wuce haka, saboda ana nan ana haɗa su, ana shirin sabka ta gaba. To babban ci gaban da zai yiwu a ce an samu tsakanin wancan lokaci zuwa yanzu shine ƙoƙarin tattara sunayen ɗaliban da suka sauke a cikin wannan makaranta tun bayan kafa ta a shekarar 1984, karatu na dare. Aka ci gaba da karatu na rana 1986. To don ka ɗauki tun lokacin da aka kafa ta 1984, yanzu kaga da wannan shekara ta kammala, wato wannan shekara wannan makaranta tana da shekara 40 kenan, sashen Islamiyya. To aka haka muka ga ya kamata a tattara duk sunayen ɗaliban nan da suka sabke a cikin wannan makaranta shekara bayan shekara, tun farawa daga shekara 1987. 1987 sannan ne aka fara samun ɗaliban da suka sabke Alkur'ani mai girma a cikin wannan makaranta su biyar, namiji huɗu, mace guda. To daga nan shekara ɗaya, shekara biyu duka sai a yi bukin makaranta bayan an samu waɗanda suka sabke Alkur'ani mai girma. To yanzu shirin da ake shine na a tattar dukkanin ɗaliban nan, sai a yi musu abin da ake ce ma wato 40th anniversary, wato bikin cika shekara 40 na wannan makaranta. To ɗaliban nan sun kumshi mata da maza, kuma waɗanda Allah ya ba baiwa daban-daban, waɗansu sun zama mallamai a cikin manya-manyan makarantun ne na ilimi, tun daga jami'a, Har zuwa manya-manyan kwalejoji, har zuwa sakandarorinmu, har zuwa firamare, har zuwa ƙasa. Wasu kuma Allah ya kaddari sun karanci sashen injiniyanci, muna da su da dama. Waɗansu kuma Allah ya kaddari sun karanci fannin ilimi na magani, wato likitoci. Waɗansu kuma sun karanci waɗansu fannoni daban-daban. To wajen wannan tattarawa ɗin da za mu musu, ko wanda za mu ƙoƙari mu fayyace ko kuma tantance bai wadda Allah ya mishi ko kuma matsayin da Allah ya bashi, ko mace ta ko namiji, sai mu musu kundi guda wanda muke shirin mu kaddamar da shi in Allah ya kaddara a cikin buki na makaranta na tafi. Gudunmuwar da ita wannan makaranta ta samu a hukumance shina da yawa. Farawa tun daga lokacin gwamnatin mai girma Alhaji Attahiru Bafarawa garkuwan Sakkwato. Ina tuna a lokaci ne aka samu gina mana wani block mai azuzuwa guda biyar. Shi kuma mun same shi ne ta hanyar wani makwabcin makaranta ɓangaren arewa wanda ya dace ya ba da gida ne, sai a gina mishi ɗakuna guda uku ƙasa, sannan a gina guda huɗu sama, sai a huskanto su cikin makaranta. To da mun kai koken makaranta na rashin muhalli ga shi mai girma garkuwan Sokoto, a lokacin shine gwamnan jihar Sokoto. To kuma sai ya karɓa ya na'am da wannan, ya ce amma roƙi sauran makwabta in ma yana yiwa a haɗa hadda nasu. To sai dai zai muka tsaya ga shi wannan mai gidan wanda ke bi ma makaranta ɓangaren arewa. To sai aka gina azuzuwa guda bakwai, ƙasa uku waɗanda suka zanna wannan mai gida shi da iyali ne, sama huɗu. To sai an ka huskanto mu da su cikin makaranta da sama. To kaga wannan shine babban cigaban da muka samu a wancan lokaci. To sai na biyu kuma lokacin mai girma Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, lokacin da shi na gwamnan jihar Sokoto. To shi ma Allah ba shi iko ya to da kai ne ya halarci wani buki. To ya ga halin da muke ciki na rashin muhalli. To akwai wani ɓangare na gabas wanda ita makaranta da kanta da gudunmawa waɗansu malamai daga cikin mu aka haɗa, sai aka sai wannan muhalli daga gabas. To da ya zo ya gani sai ya ce a kiyasta masa abin da ke isa saboda a gina wannan wurin. To aka yi kiyasi, shi ma ya yi tashi gudunmuwa, sai muka samu ɓangaren gabas inda aka gina azuzuwa na babbar sakandare, azuzuwa guda huɗu sama har da ɗakin principal da makewayi, kuma aka samu wani waɗansu halls guda biyu daga ƙasa. To shi a taimakon da muka samu nashi lokaci. To sai kuma lokacin shi ma mai girma gwamnan jihar Sokoto wanda ya gabata, Alhaji Aminu Waziri Tambuwal, shi ma ya tashi gudunmuwa saboda wancan aiki da an kai wanda aka buɗe babbar sakandare. To akwai wani sashe wanda ba a kammala ba. To da muka rubuta koke na neman a kammala shi kuma a ɗan jaddadar da waɗancan gine-gine da suka gabata, wato renovation kenan. To Allah ya sa shi ma aka samu nasarar, aka shigo aka yi wannan aiki da haɗin gwiwa da ma'aikatar da ake ce ma SUBEB, mai kula da ilimin firamare da kuma ilimin sakandare karama. To da haɗin gwiwa da gwamnatin jihar Sokoto wancan lokaci ɗin da ita wannan hukuma ɗin muka samu aka kammala muna wannan aiki. Amma muka samu aka gina muna library da kuma laboratory wanda su babban sakandare ta ɓangaren mata ke amfani da shi. To su ma ɗaiɗaikun jama'a su yi nasu ƙoƙari dangane da abin da ya shafi samun ma yara abin zama ko kuma fankoki haka da abin da ya kama da haka nan. Su ma ɗalibai kansu na wannan makaranta sun haɗa kansu yayin da suka gina mana wata rijiya, kuma aka samu rizabuwa wadda ake tara ma yara ruwan da suke amfani da su. To wannan shine gudunmuwa a hukumance da kuma ɗaiɗaice ɓangaren jama'a, amma zuwa ga su ɗalibai na wannan makaranta.
Shak Dr. Rufai Ismaila Rungumi kenan. A nan ma shirin Ina Muka Dosa na wannan ranar ya zo ƙarshe, sai ku biyo mu a shiri na gaba domin jin irin tanadin da muka yi muku. Nuhu Bakar Dambuwa daga tashar Amhar TV nake muku fatan alkhairi.